Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu tattauna kan wata matsala da ta jawo cece kuce a tsakanin 'yan Najeriya, inda suna nuna fushinsu game da rashin biyan kuɗaɗen da aka alƙawarta musu a wasan Hamster Kombat. Wannan labarin ya bayyana irin yadda mutane suka fusata sakamakon rashin adalci da suka ce an nuna musu. Wasan Hamster Kombat, wanda aka fi sani da wasannin nishaɗi na yanar gizo, ya ja hankulan 'yan Najeriya masu sha'awar caca ta yanar gizo. Wasan ya shahara saboda alƙawarin da masu shirya wasan suka yi cewa za a baiwa masu nasara kyaututtuka masu yawa. Amma abin takaici shine mutane da dama da suka shiga wannan wasan sun fuskanci matsaloli wajen samun kuɗin da aka alƙawaranta musu. Wasu daga cikin waɗanda suka ci nasara sun bayyana cewa kuɗaɗen da aka tura musu ba su yi daidai da yadda aka alƙawaranta musu ba, yayin da wasu kuma ba su karɓi komi ba. Wannan ya haifar da rashin amincewa da waɗanda ke kula da wasan, inda mutane da dama suka fara magana a kafofin sada zumunta suna kiran hukumomin da su shiga cikin lamarin. Ra'ayoyin jama'a game da wannan matsalar sun sha bambam. Wasu sun yi kira ga hukumomin da ke kula da harkokin kasuwancin na yanar gizo da su gudanar da bincike tare da tabbatar an biya mutanen da suka ci nasara haƙoƙinsu. Wasu kuma sun nuna shakku kan ko wannan wasa ya dace da dokokin mining na ƙasar, inda suke ganin akwai yiwuwar an tsayar da tsarin da ya cutar da masu shiga. Yanzu dai hukumomi suna kallon wannan matsalar, kuma ana sa ran za a yi bincike don tantance gaskiyar lamarin. Kaɗan daga cikin mutanen da suka shiga wannan tsari sun riga sun kai ƙorafi ga hukumomin shari'a, suna neman haƙƙinsu na biyan kuɗaɗen da aka ce za a sa musu. A ƙarshe, wannan lamari na Hamster Kombat ya zama wani darasi ga 'yan Najeriya, musamman masu sha'awar wasannin nishaɗi na mining ta yanar gizo. Ya dace mutane su kasance masu lura kafin su shiga irin waɗannan wasanni, tare da bincike mai kyau game da sahihancin irin waɗannan shiri. To, jama'a, koya za ta kasance? Koya su Bulum za su ƙare? Muna daidai muna jira. Ku kasance tare da mu a cikin shafinmu labaranmu na yau da kullum domin kawo muku sabbin labarai da wasu muhimman labaruka. Mun gode da kasancewa tare da mu. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.